Kaga mutum shi kuɗi ya dame shi, sai ka ce kai da baka addinin nan ka nemi kuɗi baka samu ba, ran da ka fara addinin nan kawai sai ka ga kuɗi daga ko'ina suna zuwa maka. Ƙarya ne, amma sai ka gaya mishi wai domin ya shirye ta ƙaryar da kai mishi. Wasu har sun kai ga an naƙalto suna zuwa fati rawa da 'yan mata dare zuwa asuba. Suka ce domin in ba su je sun yi ba, fasikai ne za su je su, su kuma za su je su yi wannan rawan a Misira wai ake wannan abin. In suka yi sai su samu budurwa sai su riƙa mata wa'azi ta taɗi. Haka wanda ya zama wasan shaiɗan ko wasa da shaiɗana. To ƙa'ida ta Ahlus sunna, alghaya la tubarriru wasila, kishiyar tasu ce. Wai niyanka ba ta kafaran zunuban hanya. Kai an kallafa maka da ƙarfin tuwo sai wani ya shirye ne? An ce ka shiryar da shi ka mai wa'azi. In ya ji to, in bai ji ba fa, manzo Allah ya yi wa'azi da yawa ba su ji ba. Wanda suka kafirce ba manzon Allah da wanda suka yi imani da manzon Allah, suwa suka fi yawa? Wanda suka kafirce. Amma bai musu ƙarerayi ba, sai ya tsaya akan gaskiyan shi. In za su karɓa a haka su karɓa, in ba za su karɓa ba ba yadda aka iya da su. Shirya na hannun Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dan haka ba a aikin sabo dan a shiryar da mutum a ka'ida ta addini. In abu sabo ne, wasila muharrama haramtacciya ce, ba a aiki da ita. To shine bayanin ka'idar nan da ka faɗi. Allah samu dace. Mun kammala kuwa.
Dangane da tambayar da malam ya yi, ba tambaya ce zan yi ba.
Za ka yi haƙurin nan ko? To ya yi wa jazaka wallahu khairan. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.